To da farko dai kamar yadda aka gaya miki, sunana Alhaji Umar Khalil.
Allah sarki.
To shi dai Haidar ya yi karatunsa ne a Sokoto da Katsina.
Allahu akbar.
Kuma tun yana can nake ta fafutukar dai in samu da ya dawo gida ya yi aure.
Allah sarki.
To Allah da ikonsa kuma da ya dawo sai ya ce ita wannan yarinyar yake so.
Allahu akbar.
Eh, to ni dai wato mahaifin ya rasu.
Allah sarki.
Shi Haidar ni ne komai nasa. Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Kuma kamfanin da mahaifin ya bari ni nake jagorancinsa, wanda shi ma kuma kansa Haidar ɗin bayan ya dawo yanzu a nan kamfanin ya zo ya ci gaba da aiki. Saboda haka na zo ne domin mu yi bincike, mu binciki juna mu ji abin da ya kamata. Idan har Allah ya tabbatar da al'amarin, saboda kusan shi zan bari ma ya ci gaba da jagorancin abubuwa don ni zan yi tafiya a kwanan nan. Idan kuma ya kankama ina so to ya auren da wuri.
To Alhaji, tun da kuma kun shirya, ai ba wani matsala. Ni dai fata na Allah ya ba da zama lafiya.
Amin.
Eh, Allah isa a yi a sa'a.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya tabbatar mana da
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Haji, barka dai.
Barka dai. Ya al'amura?
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya al'amura kuma?
Mun gode Allah.
To Allah ya rufa asiri.
Aba jagwa, ka bari na yi baƙo. Ka tafi mana, in ya tafi sai ka zo, ma yi magana.
Hajiya, a dawo lafiya. Yallaɓai na ga ya shigo gidan nan ko kuma na zo mu gaisa, ai ba wani abu ba ne.
To ka tafi, in muka gama na kirawo ka.
To ina wajen, ka fito yallaɓai.
Ba komai, idan na fito zama da insha Allah.
Ina fa wajen.
Ba damuwa.
Yawa. Ina wajen fa.
Alhaji, daman ka san shi ne?
Eh, na gane shi. So ba komai, idan dai har kuna ganin hakan ya yiwu, to ai abin da ya kamata kawai a samu a gama, ba na so a ɗau lokaci.
To shi kenan Alhaji, wallahi ba komai, ba komai, tun da kun shirya. Komai ya kan kama a yi kawai biki. Allah ya ba da zama lafiya.
Amin.
Eh, Allah ya sa wajen zama ne.
To miyo annabi salati. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To Allah ya samu dace.
Amin sun ma amin.
Na gode ƙwarai.
An gode Alhaji.
To masha Allah.
A gaida mutan gida.
To amin ya rabbal alamin. To assalamu alaikum.
Gidan masoya ciki farin ciki ake
Mara mutuncin nan, wai shi jagwa zai zubar min da yi mun rashin mutunci a gaban mutumin nan. Allah ya sa dai kar ya gaya masa. Dan na san shi da baki. Wataƙila ba zai faɗa ba ma. A'a.
Assalamu alaikum.
Ango, ango.
Mata yaya kenan.
Ango ka sha ƙanshi.
To alhamdulillah.
Ashe kana ciki baka fita ba.
Eh, so nake sai yaya ya dawo za mu fita tare da shi.
A'a, faɗi dai gaskiya, na san yau an je nema maka aure. Farin ciki ne ya hana ka fita.
Baki ga baki na ya kasa rufawa mata yaya.
To, ni abin da yake bani mamaki shine kai da ba a nan kake ba, to a ina kuka haɗu?
Eh, mun haɗu da ita tun ina Katsina kafin na wuce Sokoto.
Ikon Allah, to Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
To amin amin.
Allah ya sa ta yi daidai da rayuwarka.
To amin amin. Eh, mata yaya? Yaya ya gaya min wata magana. So abin ya ɗan sa wallahi har kunya ke na ɗan jika.
Ba komai wallahi, kar ka damu Haidar. Ai komai nufi ne na Ubangijin Allah, bai nufa ba wanda ya isa yi shi.
Gaskiya ne.
Kar ka damu.
So ai yanayin yanda na ja girkin ki da Allah ya sa dai ban yi ma abin ga alƙawari ba. Da kin ga Rumaisa dan na san za ta ɗan kamo hannunki ko yaya yake wajen girki.
Ba komai wallahi, Allah ya sanya alkhairi. Bari in shiga ciki.
To na gode sai an
Hajiya da lafiya.
Am jago.
To yau fa zuwan da ne na musamman ne. Eh, ƙwarai da gaske.
Jago.
Na zo da abubuwa Na zo da shawara muhimmiya. Magana ce da ni muhimmiya. Sabida haka shi yasa na ga miki zuwan da ne na yau zuwa ne na musamman.
Jagwa, ni fa ba wata ranar da za ka min a rayuwa. Ka jira ka gani. Kwana-kwanan nan na kusan wuce wajen, Jagwa.
Hajiya a dawo lafiya. Wa yake magana wannan kuɗi? Ba wannan magana nake ba, ba maganar haya nake yi ba Hajiya. Wannan magana ta wuci wannan. Sawun giwa ne take na raƙumi Hajiya. To waɗannan mutanen nake so miki albishir a kansu. Wannan mutumin da kika ga ya zo nan, wanda izo maganan aure, to a kansa nake so in yi miki magana.
To.
Hajiya, na san shi, ne masa sanin da ke baki sani ba. Ni na san ko waye, na san kuma su wane ne. Hajiya, ba ƙaramin kuɗi suka gada ba. An mutu an bar musu dukiya mai nauyi, mai nauyi. Kuɗi ne da su a ƙasa kamar me. Sabida haka tun da na gan shi ya zo nan, na san to fa tarkonki ya kama.
Me kuma ya rage tunda an gama komai?
Hajiya a da lafiya, babu abin da aka gama a cikin sabgan nan. Na ce miki ne musu sanin da ke baki sani ba. Hajiya, ni fa ba fa wani abu nake so ba Hajiya dawo lafiya. Kawai ki saurare ni kuma sannan ki bani haɗin kai. So nake ai harkan nan tare. Ko ba haka ba ne? Duk abin da aka samu so nake a raba shi biyu. Ai 50-50. Za ku ja kashi 50, ni ma in ja kashi 50. Kawai abin da nake so kenan.
A'a, saboda me kuma? Eh, Jagwa.
Hajiya, kin amincewarki fa akan wannan magana ta fa, za ki ɓarar da garinki ne. Alkur'an za ki ɓarar da ruɗinki Hajiya. Sabida ni zan je in ɓata ki. Hajiya na san ki. Eh, zan je in tona miki asiri wannan gidan da kike taƙama da shi ma kike zaune a ciki sai kin rasa shi. Sabida haka wannan haɗin kan kawai Hajiya a dawo lafiya shi nake nema a wajenki. Ki ba da haɗin kai, ki ba da kai bori ya hau. Kawai shi ne magana. A yi sabgar nan a fili, a buɗe ta kawai in samu ku samu. Shi ne magana. Na san yadda zan je in gyara sabgar nan. In dai aka haɗa kai da ni, zan ƙulla kuma abin zai yiwu.
Shi kenan, Jagwa.
Hajiya kenan.
To, kai, Jagwa.
An amince ko? To alhamdulillahi ala zalika.
Na amince.
Eh, wannan abu haka nake so dama yadda ki nake buƙata. Sabida haka sai ki kwantar da hankalinki. In Allah da za ki ci arziki, za ki bar arziki a mazauninsa. Yanzu za ki canza kala. 'Yan ƙiban nan da matan birni suke ke ma za ki. 'Yar motar nan yanzu za ki hau ki tuƙa. Eh, kuma gida za ki zauna a irin wanda ranki yake so. Sabida an bar musu kadara ta mamaki. Su kansu ba su san iya abin da suka gada ba. Ɗan kaɗan suka sani daga abin da suka gada.
Komai mutum sai an sa ido a ciki, komai sai an sa ido a ciki. Amma ai da ba samu hakan ba ka zo ka kallafa ka.
A'a, Hajiya, me wani abin nan zance ne na gaskiya ai.
A'a, a'a, ba kai nake magana ba.
Kuma na fito miki da shi fili sabida ki sani, ki san muhimmancinsu ba ƙananan mutane ba ne.
Gaskiya.
Yawwa, yau ba girkin ne?
Girki kuma?
Yi mana.
Bayan ga wannan abin da ka fito da shi, ka ce kuma in sake in ɗauko girki in baka?
Hajiya, ai kawai dan da girkin nan kawai a bani in ɗiba. Yi mana. Ai duk a cikin aiki ne ai.
Ba a sauke ba.
A'a, Hajiya to ai ko zan zauna in jira.
Abincin ma?
Ƙwarai da gaske ina nan a gama in ci. Ai duk a cikin aiki ne. An ce ɗan sanda ya kama kare aka ce yallaɓai kare ne bai ce yau dare yayo. Duk a cikin aiki ne. Sabida haka ina nan a sauke in ci in yi ƙoshi in yi hani'an sannan zan tafi.
Wani cikin aiki a ina ne? Sa ido dai. Allah ya kyauta.
Amin. Hajiya a dawo lafiya.
Sa ido a sa baki.
Eh, ina nan sai na ɗebi girki zan bar nan wurin Hajiya.
Kai ta zama dama ma rusho ɗin ya mutu mu gatsiya.
San zuciya ɓacinta, mai yake ruɗata, duniya ke tazata, mai yasa ne macijiya ramin kanta ba.
To, na dai je gida. Gida dai yana da girma amma dai ban gane girman mutanen gidan ba. Ban ga yarinyar ba, amma dai na ga mahaifiyarta.
Dan Allah ka cire wannan abin a cikin ranka.
Dan mun yi maganan 'yar uwata ba shi ne zai sa ka sanya wannan abin a cikin ranka yi ta damun ka ba. Kawai zaɓin Allah za mu nema a cikin wannan lamarin.
Haka ne, amma kin sani zaɓin Allah shine abin nema. To amma ya kamata a yi an ce ta yawa Allah kiwo ya fi ka ce Allah na nan. Ni ne nake da hurumi na in tsaya na kula na ga wa ya kamata ya aura saboda in sauke nauyin da yake kaina. Magana ta gaskiya, ina da buƙatar na ga ya sami yarinya wacce take da tarbiyya, wadda idan an yi an yi kenan. Kamar yadda iyayen mata suke cewa Allah sa yin na Allah ne, Allah sa an yi kenan. Idan sun samu mai hali haka ake cewa Allah sa an yi kenan. To ni ma zan so a ce na samu masa matar da idan an yi an yi kenan, ba ni da damuwar ta rarrabe, ko ba haka ba?
Abin da nake son ka gane shi ne a bar shi ya auri wanda yake so. Saboda idan har yau aka ɗauki Ruma Sa'u aka bashi ba san ta yake ba. To fa tunanin da muke yi na zaman lafiyan to fa ba za a same shi ba.
Gaskiya ne.
Gidan masoya ciki farin ciki ake son biɗa, akasin haka walwala ba za a same ta ba.
Wa alaikum salam. Bismillah wa shigo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka ne.
Alaikum salam.
Ya Barka da Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Ya gajiya? Ƙoƙari.
Ya kasuwa kuma?
Wallahi alhamdulillah.
Allah ya rufa asiri.
Masha Allah.
Allah ya taimaka. Allah ya ƙara buɗe, ya ƙara ɗaukaka. Ya kenan. Alhaji, da alama na ga kamar baka gane ni ba ne.
Ban gane ka ba gaskiya.
Haba Alhaji, Jagwa ne fa. Jagwa ne wanda na zo gidanku, gidan Alhaji Umar, gidanku aka yi min karɓa ta girma, aka yi min 19 ta arziki.
Okay.
Na ci na sha ne hani'an, kuma aka kawo alheri aka yi min.
Ko kai ne caretaker nan wanda ka samu mu a gida ni da yaya ko?
Kwarai da gaske, ni ne.
Okay.
Ai alhamdulillah.
Allah sarki. Madalla.
Ai abubuwa sun yi daidai. Yanzu dama ba na abu ne ma ya kawo ni ba. Zuwa ne in yi maka murna. Eh, in taya ka murna saboda na ga yayan naka ya je neman maka aure gidan manyan mutane.
Allah. Ah,
Kwarai da gaske.
kai?
Gidan Hajiya a dawo lafiya.
To.
Eh, Hajiya a dawo lafiya. Nan na ga ya je ya neman maka aure. Kai, ai babban mace ce wannan matar. Ai gidan manyan mutane ne, za a ji daɗin auren nan. In Allah ya yarda za a ji daɗinsa saboda matar ƙatuwan mata ce, lukuta ce, faɗinta yayi daga nan zuwa nan. Yau da gobe ne da kuma sintiri take da zirga-zirga ya sa ta koma haka. Eh, dalili da muke ce mata Hajiya a dawo lafiya kenan. Har idan ka ce mata Hajiya a dawo lafiya, idan ta yi ma wani dunƙulin to sai kai wata ɗaya kana ci.
Allah.
Ƙwarai da gaske. Ai alhamdulillahi, ai malam an samu wuri ranka daɗe. Ai wannan wurin ina jin a garin nan dai ba mai gidaje irin nata. A faɗa dai ba a fito da su fili ba, sai in gaya maka duk garin nan ba mai gidajenta. Kuma duk gidajenta manya-manya a hannuna suke, ni nake kulan mata da gidajenta. Ai wannan matar ai mai kuɗi ce ta gaske.
Mace ce mai hali.
Babban mai kuɗi ce, mace ce mai hali, mai abun duniya, mai girmama mutane. Kuma abinta bai rufe mata ido ba, akwai dunƙuli.
Allah.
Wallahi ai kaga alhamdulillah ai.
Gaskiya ne. Wata kan kun haɗu da yaya kenan a can gidan.
Eh. Ai na haɗu da yaya a lokacin da ya je.
Kai.
Ai sai in ce duk wanda ya auri 'yarta to ya more gida, ya yi arziki.
Ah, ka ce shi ke shi kenan.
Ƙwarai da gaske. A a a a.
Kakata ta yanke saƙa.
Kakarka ta yanke saƙa a kuma lokacin da ake so a yanke saƙa ɗin. Ai alhamdulillah. Ai abin da nake so da kai, ka je ka matsa wa yayanka, ka hura masa wuta, a tabbatar da an yi abin nan da wuri ba tare da ɓata lokaci ba. Eh, a je a same shi kawai.
Gaskiya ba zan ɓoye maka komai ba.
Eh.
Wannan labarin da ka kawo mini na ji daɗinsa. Ka san dalili?
A'a.
Yayana yana bala'in sona.
Gaskiya ne.
Sannan duk abin da ka san zai taɓa ni, ko ya taɓa martabata, ko ya taɓa lafiyana, yayana baya barinsa.
Gaskiya.
Don haka wannan abin da yayana ya mun ka sani farin cikin rayuwana ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya kuma wannan labarin naka ya yi mun daɗi matuƙar gaske.
Gaskiya ne.
Kuma da Allah abin da nake so nan gaba, in an ƙara samun labaran nan masu daɗi irin waɗannan, da Allah ka kawo mini su don ina son irin wannan labarin.
Eh. Gaskiya ne.
Gaskiya wannan labarin naka ya yi mun daɗi. Saboda ka san me dalili?
Mm.
Duk wani shakku da yaya yake da shi akan lamarin nan, insha Allahu na san ya zo ƙarshe.
Gaskiya na ji daɗin wannan labarin naka, masha Allah.
Gaskiya ne. Ai duk gidan manya ne ai.
Ka
Ai kaga ku masu kuɗi, su ma kuma masu kuɗi. Kaga ƙwaryar sama ce take dukan na ƙasa. Kuna da kuɗi, su ma suna da kuɗi. Kaga sai in ce kaga komai ya zo daidai kenan. To Allah ya
gaskiya ne dan Allah.
ƙwarai da gaske.
Kaga abun ya zo daidai.
Ya zo daidai.
Saboda ya dama bai so in auro macen da za ta zo ta bani ciwon kai ta bani wahala.
A'a, ai wannan an dace. Ai wannan kan Allah da an gama komai an dace.
Na'am.
Ai shi kansa da ya je ya gani ai, ya san su wane ne.
Yawwa.
Ya ga kuma wace ce, ya ga su wane ne. Shi kansa da ya je na san sai ya yi mamaki. A ai alhamdulillah.
Ɓacinta mai yake ruɗata, duniya ke tazata. Mai yasa ne macijiya ramin kanta ba za ta yi ba. Shi tubalin toka da an aza zai sauka ya warware dukan tufuka. Miƙaliya ta kan yi fure ‘ya'yaye ko ba za ta yi ba.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Damuwa mai kau da nutsuwa.
Kai dai kana son zama a gurin nan, na fahimta.
Ya ba zan so zaman gurin nan ba. Nan fa iska ce ta gaske, ba ta air condition ba, ba ta fanka ba, daga Allah. Kuma ga korayen ganye ina gani. Kin ga idona zai gyaru. In na shiga ciki kuwa talabishin zaki kunna min in ga haske. Shi ku hasken talabishin sai dai ya kashe ido. Kuma ita oxygen da ɗan adam yake amfani da ita daga jikin bishiya yake samunta. Kin ga gani gata. Haka zalika ni kuma idan na fitar carbon dioxide shine abincin shuka. Kin ga shikenan komai normal kenan.
Ikon Allah. To yanzu dai tashi mu je ka ci abinci.
Kin kammala komai?
Ko sulo ne ka ban haɗa ba.
Ki ce biki gama abinci ba. Ya za ki haɗa min gosulo ba coleslaw? Ai buƙata ta abinci ya zama balanced diet. Yauwa, ehem. A ce kana da ganye, kana da ɗan protein, kana da vitamin, kana da duka haɗa su gabaki ɗaya.
Kai jama'a. Kai, idan har ka auri likita, to ka shiga uku da bayanai kala-kala.
Kai, ni yau ma na rasa me zan ce maka saboda
A to ai labari ne mai daɗi.
gaskiya na ji daɗin sa, na ji daɗin zuwa.
To zan tafi.
Okay, to alhamdulillah. Masha Allah.
Kar a tsaya sanya.
A insha Allah.
Eh, a tabbatar da an yi abin nan a gaggauce.
Insha Allah.
To zan tafi.
So na gode.
Tafiya nake so in yi ne. Eh.
Mutumin kenan.
Eh.
To ai na gane. Ko ba komai, shi wannan labarin da ka kawo mini ai ya kamata a ce akwai ɗan ihsani da na yi maka.
Yauwa. Gaskiya to na gode sosai wallahi.
Ba komai insha Allah.
Eh, na gode.
Ina zuwa insha Allah. Kai ci kai ma da za baka.
To alhamdulillah, ai haka ake so ai.
Madalla madalla.
Masha Allah.
Yawa so yawwa mutumin so ga wannan insha Allah.
Ah, alhamdulillah.
An yi kuɗin mota.
To ba matsala, Allah ya rufa asiri.
Insha Allah. Yawa da Allah in an samu irin labaran nan sai a zo a gaya mun.
Na gode sosai.
To madalla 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 madalla.
Na gode. Eh, na gode. Ka ga shi wannan yanzu da ina da mota, ai ni ma kaga sai in je in ɗauka in zuba a motata.
Na
Eh, dan na ga gashi nan.
wannan injin oil namu na zahiri kenan.
Eh, gaskiya.
Ai shi wannan injin oil baka sani ba yanzu duk garin nan Kano, duk faɗin Kano kwanta da kwarkwatarta yanzu mutane sun raja a kan shi suke sabis.
A gaskiya.
Domin in kai sabis da shi zai ba injin ka cikakken lahiya. Sound ɗin motar ka akwai da keke napep da mashin mai kafa biyu.
Eh.
Kai keke ma da yana sabis na gaya maka sai ya dawo sabis da wannan man namu.
Masha Allah.
Saboda kamfanin nan namu ya inganta wannan man.
To shi kenan, alhamdulillah.
Ina fatan ka fahimce ni.
Na fahimta.
So duk ranar da ka soma amfani da shi ba za ka bari ba.
Eh, a to gaskiya ne.
Eh insha Allah.
Eh, to yanzu ka ga wannan? In na abun nan ɗin in ka bani, ni ma sai in je in ajiye lokacin da na sai mota sai in dinga amfani da shi. In je in ajiye.
A wannan kai ai nawa ne. Wannan labarin da ka kawo min injin oil nan namu zan baka shi kyauta dan na so in kai amfani da shi ba wani mai da zai ƙara shiga gaban ka in ba namu zahiri ba insha Allah.
Eh, gaskiya ne. Ai da alama ai.
Eh insha Allah.
Yanzu ma zan je in ci gaba da ba da labari. Za a bani baƙin mai wanda zan ajiye zan sa a mota lokacin da na sai mota in yi amfani.
Tun yanzu?
Tun yanzu.
To na gode insha Allah.
To na gode, godiya nake. Sai anjima.
To madalla madalla.
Yauwa.
To alhamdulillah na gode masha Allah.
Labari. Eh, za a ban baƙin mai mota ta.
Kai. Wannan labari fa ya mun daɗi. Gida zan tashi in je in samu yaya gaskiya. Ban ga ta zama ba.
Gidan masoya ciki farin
Kowace ƙwarya akwai abokiyar burminta, kuma a ragaya ta ƙwarai ake iya adani. Yayin da duniya ke tafa da sauyin ƙarni, haka al'umma ke canzawa bisa sauyawar zamani.
Ya kamata mu raba makwanci. Ya kamata mu dinga nisantar junanmu. Mu dinga haɗuwa lokaci zuwa lokaci. Kamar a sati mu dinga haɗuwa sau ɗaya ko sau biyu. Ta haka ne za mu samu damar yi wa rayuwarmu plan, kuma mu tsara wa kanmu family planning.
To na kai ki don ki wahala ne?
Ko za ka anso mana abinci a restaurant? Saboda yau ba zan samu damar yin girki ba.
Ashe ina da amfani, ashe zan yi rana. To ni ma yau rana ta ce, ba zan je ba, kuma ba zan yi ba.
Sai dai kash, an samu akasi, domin dama an ce a juri kai tulura fi wata rana ba a da shi ba.
Ni fa barka ji Nasir, ba irin matan nan bace da zaka auro ka ajiye a cikin gida sai yadda ka ga dama zaka yi da ni. Aure ne, ina da yanci, ina da dama in yi duk abin da na ga dama a cikin gida.
Ai aikin gwamnati nan shi nake so ki ba muhimmanci.
Laila ta riga ta gane ina matuƙar son ta sosai, shi yasa duk irin waɗannan abubuwan suke faruwa.
Matar Mutum kenan, wanda ake cewa kabarinsa. Shirin Matar Mutum zai dinga zuwa muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Hausa TV Namaste. Shirin zai dinga zuwa muku ne a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na dare. Kada ku manta, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar mun ɗora sabon shirin Matar Mutum.